Aya addini, abubuwan da suke faruwa yanzu dangane da abin da ya shafi Isra'ila ko da Iran. A kansa kaga an bullo da siyasosi kala-kala, ana ɗauka hankalin mutane, daga ciki har da dawo da cin mutuncin, cin zarafin mahaifan manzon Allah, saboda 'ya'yansa suna lakaɗa uwar maƙiya annabi, ita ce Isra'ila, ita ce jagora ta maƙiya manzon Allah. Ko ga fina-finai nan kala-kala ana yi, an yi fim na dawo da wulaƙanta mahaifiyar manzon Allah da mahaifinsa. Ɗazu kuma wani ya bugo min waya yake cewa malam, wai malam ya ce mu, to bari mu faɗa haka, ya ce wai malam, ashe kwangila aka ɗauka aka yi fim, aka sa mawaƙi ya yi waƙar Fati Fatima mai zogale. Wai ta tana daga cikin kwangila ɗauke hankalin mutane daga abin da yake faruwa. An lura kuma ga gashi nan a sama social media yanzu abin da ake ta yi kenan. Fati Fatima mai zogale, ashe biya aka yi. To su waye? To aikin da na yaran Isra'ila ne, su taimaki uwarsu, su ɗauki hankalin mutane daga kai. Wai aka sa, wai in ya tabbata haka aka ce wani marubuci ya bankaɗo ya rubuta ce ɗaukar kwangila aka yi saboda a ɗauki hankalin mutane. Na farko abin da yake faruwa da Iran da Isra'ila, rubutun maimakon a yi wannan sai dai kai rubutun mai zogale. Kaku ai mutum ya gama faɗuwa ƙasa. Eh, sannan kuma har wala a ɗauki hankalin mutane daga musibar da aka jefa ƙasa na tsadar kayan masarufi da ɗagawar man fetur da wane ne, duk ya karke a rubuce-rubuce akan Fati Fatima mai zogale. To ita dai Allah ya tsaga da rabanta, misali an yi amfani da ita ta zama joka saboda a ɗauki hankalin mutane. To amma mutane hankalinsu ya dawo, zaluncin da ake mana a Najeriya da sauran wasu abubuwa na daban, kar mu yadda wani abu ya ɗauke hankalinmu daga rubuce-rubuce. Ka san kada ka je kana ɗan uwa almajirin malam Zakzaky, maimakon ka ci gaba da rubutu akan la'ananniyar ƙasa Isra'ila da Allah ya kawo aƙibarta, ka zo kana oh dare ɗaya Allah kan yi batu da kun ga wata mai zogale rana ɗaya ta zama mai kuɗi, an ji har da mota aka bata, ana ta tara mata kuɗi. To fim ne daman da ai ke baki gani ma Allah ga wasu biya shi kenan ma ke kin huta ba ruwanki. Ka gani? To lalle mu taka a hankali, suna nan za su dinga fina-finai kala-kala wai dan su ɗauke hankalinmu. Kar mu yadda a raba mu da gwagwarmayan abin nan kasantuwan mu Husainawa, inda ake faɗa da Yazidawa, ana cin uban Yazidawa, yanzu ana ɗauke mana ƴaƴan Yazidi, suna ɗauke mana hankali da abubuwa kala-kala. Bayan mai zogale ma kila a sake wani, ko a yi mai shayi, ko a yi mahaukaciya ta bakin bola, ko a samu wata mahaukaciya mata a ce mahaukaciya ta bakin bola, ita ma a mata waƙa ce la kun ga mahaukaciya yayi waƙa. To kun ji dai kwangila ne ake ɗauka in ta tabbata. Haka nan su ma dawo da zagin cin mutuncin zarafin iyalan mahaifan manzon Allah, su ma wannan dama definitely sun dawo da shi ne saboda ɗauki hankalin mutane. To kuma aka samu wani babba shi kuma magana ya ce an kasfa doka, takarda ta fito daga gidan mai abin da ya shafi sarauta, wai duk wanda malamin da ya ƙara wa'azi ya kafirta iyayen manzon Allah a kamo shi, zai wata ko 6 ne a gidan kurkuku, kuma akwai horo ko na menene. An lura? To shi din ma wannan din ma zai iya zama ɗaukar hankalin halwara a ce la ilaha illallah, ashe yana ƙaunar manzon Allah, Allah sarki shugaban mu musulmi. Shi ma za a iya amfani da wannan damar har wala. An lura? A ga kamar da gaske ne shi ma nan ko shi ma duk dai ɗaukar hankalin jama'a ya koma kansa, tunda sun ga saura tana nema ta samu ta 'ya'yan annabi Muhammadu, saboda an taɓa annabi Muhammadu, an taɓa mahaifan annabi, ana nema a burwatsewa ƙasar, ai tawaye ce to duk ma amma juya ƙasar. To shi yasa suke bullo da abubuwa kala kala. To sai mun taka a hankali, kan mu yadda wani abu ya rinka ɗauke mana hankali daga al'amarin malam Zakzaki. Mu ci gaba da yaɗa manufofi da hadafi na malam Zakzaki. Duk abin da aka yi sai ka ce wannan a duniya ne. An lura? Kun lura? In aka ce an kawo wani ya rubuta Mati Fatima mai zogale ya sako ko ya wani abu ko ba ya gai, sai ka ce wannan a duniya ne. Jama'a kan mu manta, ha sai ka ɗauko saƙon har kai ka daga ce yan iska ba hankalin su bai ɗauku ba, ina hankalin mu bai ɗauku ba. An lura? To haka dai sai a taka a hankali insha Allah, da lura da abin da ya shafi al'amarin rayuwa na tarbiyya.